Na hannun daman ku kenan ku masu kallo, shine muna tare da Professor MBT Umar, wanda aka fi sani da Dr. Umar. Muna tare da shi. Dr., barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, masha Allah, Dr., abin da muke so mu tambaya game da wannan abin da ya faru yake ake cikin maganarsa shine ake cece kuce a kansa, ya kamata mu samu ƙwararru mu ji daga bakin su. Abin da muke so mu tambaya akai, akwai wannan ƙwaya da ake kira coronavirus, wanda ake kira da COVID-19. Me ake nufi da wannan ƙwayar cuta?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu. Wannan ciwo coronavirus ko kuma COVID-19 wanda WHO, hukumar kiwon lafiya na duniya, ta bada wannan suna, wani ƙwayan cuta ne da za a ce sabo da ya bullo a ƙasan Sin. A nan aka fara ganin shi, kuma yana shafan makoshi da hanyar numfashi. A taƙaice dai ƙwayan cuta ne wanda yake haifar da mura kawai. Shi ne a taƙaice da mutane za su iya fahimta. Saboda haka coronavirus ba komai ba ne, ƙwayan cuta ne mai haifar da mura a taƙaice.
To, ita wannan cutar har ta kama mutum, kamar da ka fara bayani, ya ake ganewa, doctor?
To, bai da bambanci da sauran ciwon mura da aka sani. Wannan dai mura dai da ka sani mutane suke ɗauke da shi. Ciwon coronavirus ba wani ciwo ba ne, ciwo ne na mura amma mai tsanani. Ai a baya da an yi wasu ƙwayoyin cuta masu kawo mura ɗin shi ma irin wannan, kamar su SARS da su MERS da sauransu, 'yan wasu 'yan shekaru. To, a hakika shi wannan ɗin sai ya kasance ya haɓaka sosai. To amma ina son mutane su kwantar da hankalinsu, kada su ɗaga hankalinsu akan wannan matsala na coronavirus. Ina son in tabbatar mutane cewa wannan ciwo ba ciwo ne na wanda ake tsammani gashi nan nan da nan ya zo, a'a, zai halaka mutane, mutane shikenan zai gama da mutane. No, ba haka bane. Mura ne kamar da na faɗa. Mura kuma mun sani cewa mura dama, normal mura wanda dama yake shafan mutane, yana kawo zazzaɓi, ciwon kai, toshewan hanci da sauransu, da mutuwan gaɓoɓi da zazzaɓi in yi nisa misali wasu. In kuma ya wuce sati ɗaya muran wasu yakan kai su ga ya sauka ƙarƙashin, amin, ya sauka zuwa huhu misali, yadda mutum har zai kamu da pneumonia ko kuma wannan ciwon sanyi. To shi wannan coronavirus, abin da ya dan bambanta da shi da sauran mura da muka sani shine shi yakan zo da zazzaɓi ne mai zafi ƙwarai da gaske. Zazzabin ya fi na muran da mu muka sani. To mun sani mura alhaƙiƙa kusan ba wani bai da wani magani takamaimai wanda za a ce gashi nan maganin mura ne wanda in ka sha shi kenan a ce a shi kenan mura. A no, sai dai kawai symptoms din, wato alamominsu da yake shafan mutum, su ne ake ƙoƙarin a ga an tattare su kada wasu cututtuka kuma su zo su shiga ma mutum. Saboda haka zai zo da mura da mashako da tari, kuma ya fi shafa waɗanda ya fi musu illa su ne waɗanda suka manyanta, wanda shekarunsu ya wuce 50, 60 da sauransu. Ko a can China ɗin, abinda ba a gaya wa mutane shine alaƙiƙa mutane da suka kamu da shi yana suna da yawa. To amma mutane nawa ne a cikin da suka kamu har ya kai su da rasa rayukansu? In aka kasafta a shekaru, misali a ce a ɗauka daga shekara 50 zuwa sama, shekara 30 zuwa 40, ko shekara 40 zuwa 50, 30 zuwa 40 misali, a karkasa su haka, za a ga wayanda ciwon ya kama su, wanda ya musu illa, ba su wuci kashi 14% ba. Ma'ana in aka samu mutane 100, da wuya a samu mutane 14 wanda suka kamu wanda har ya kai su ƙasa, wanda har za a ce zai yi musu illa, wanda shekarunsu ya wuce 50. Amma inda zai kama mutum misali ɗan shekara 20, 30, Zai zo ya ma wuce cikin kwana 2 3, mutum bai ma sani ba. Saboda haka ya fi shafuwa, ya fi shafan wa'annan mutane tsofaffi ko kuma wanda dama akwai wani lalura na ciwo a jikinsu wanda dama yana nan, kuma sai wannan din ya zo sai ya hau kai. To in ya hau kai, to kaga zai ƙara nakasa mutum, ya yi abin nan ƙasa da mutum.
To gashi da ka faɗa yanzu, yadda ashe yadda ya kamata mutum su ya ji tsoron wannan abu da ya kamata a tada hankali a kai. To in aka zo mutum ya kamu da wannan ciwon, akwai wani magani ne musamman da ake bayarwa, ko kuma akwai wani treatment da ake mutum ne musamman da shi, ko kuma ana keɓe wayansu ne saboda gudun kada a kama, kamar yadda ake abin nan?
To yanzu tun da shike wannan matsalar ya shigo, mutane sun ji tsoro, sun tada hankalinsu ya tashi. Ina ƙara nanatawa, kar hankalin mutane ya tashi akan wannan. Mura ne, kamar da na abin nan faɗa, mura ne wanda mutane suka saba, sai dai kawai mura ya zo da wani sabon ƙwayan cuta mai zafi, shine kawai abin da ya abin nan faru. In mutum ya ga mura ya kama shi, kuma ta hanyoyi da ake ɗauka, kowa ya san hanyar da ake ɗauka mura. Ka zo ka tsaya tare da mutum, mutum ya buga atisha sau ɗaya biyu bai rufe bakinsa ba, ko kuma bai samu wani mayani ya rufe ba, kasan kusan definitely mutum zai ɗauka, kowa da ya san da wannan. To ƙarin hanyoyi, misali yadda mutum zai ɗauka, kafin in zo ko da mutum ya samu ya za a yi misali. Kaga ko da mura wannan wanda muke yi yau da gobe, yau da kullum, mutum ya je ya yi mura, ya face majina, carelessness, rashin kula da sauransu, ya goggoge hanci da sauransu, ya zo ya yi musafa, ya shanu da wannan, ko kuma ya kama wani abu ya abin da sauransu, kai kuma baka sani ba, ka zo ka kama hannunsa kun gaisa, ko kuma wani abu da ya yi na mu'amala ya sa ka taba jikin shi, ka taba hannun shi, ko ka taba abin nan, shi kuma ya riga ya goggoge hancin shi da sauransu, kwayan cutar duk ya zube a hannunsa da sauransu, ka zo ka taba, ko kuma ya taba wani abu wanda kuke sharing, misali ko bayan gida, ko kuma a'a ko cokula ko wani abu dai haka, kofi ko wani abu a cikin gida misali. To kaga ba wuya mutum ya wayannan ƙwayar cututtukan su abin nan. Saboda haka a iska ne, a wurin tari da mutum zai yi, da wurin atisha, musamman atisha abin nan. Saboda haka in mutum in ka kamu da mura, dama ai ƙoƙari kake ka dan keɓe kanka da mutane, kar ka watsa musu, ko da a cikin taro ne da sauransu. In kaga mura ya kama kaga sai ka dan kauce yadda ba za ka yi atisha ka fidda wa'annan ƙwayan cuta din da zai shafi mutum ba. Kuma kamar da na abin nan faɗa yanzu, su masu abin nan ƙwararru ana ta ƙoƙarin a samo wani hanya ne za a yi a magance wannan. Ɗazu nake karantawa akwai ƙwayoyin magunguna wanda kowa ya san shi, chloroquine wannan misali. Ana tunanin cewa yana iya maganin wannan ƙwayan cuta ɗin. To ana nan dai ana ta buge-buge da haka dai da sauransu. Kamar da na abin nan faɗa, shi ko an yi jinyansa ko ba a yi jinyansa ba, in mutum ya kai wani matsayi na shekaru ko da lalura, zai iya dankwafar da mutum, zai iya kai mutum zuwa ƙasa. Kuma kullum ana ƙoƙari ne a hana wasu secondary bacteria, wasu abubuwa wanda za su biyo baya, domin idan ƙwayan cutuka suna da nau'i-nau'i, mafi ƙarancin shi shine wannan virus ɗin. Bayan virus akwai bacteria, bayan bacteria akwai su parasite da sauransu. To kullum idan mura in ya daɗe, musamman in ya wuce sati, to ana tunanin wa'yancan ƙwayan cutuka ɗin na sama kamar su bacteria za su iya shigowa. To su in suka shigo, to su ne za su yi illa wa mutum, ba shi wancan virus ɗin ba. A'a, because already ya riga ya sauka zuwa huhu da sauransu, da bacteria ɗin ya kuma hau kai. In ya hau kai, to kaga numfashi, mutum zai fara numfashi sama-sama, har dai in ba a yi, in ya zo da karan kwana kuma ya to shi kenan dai, in ba a tara da magunguna da suka dace ba.
To wajen Idan kamar tun daga shi magana ce ta mura, in aka zo aka yi atishawa ko a face majina, a sha, a gaisa, a jai musabaha, akwai wani abun da ake amfani da shi ne, ko kuma ruwa kawai aka yi wanke da shi ya isa kafin mutum ya taɓa abin da zai ci, ko kuma ya za a yi in mutum aka shiga wajen taro, tunda abu ne wanda ake ɗaukar sa a tsakanin jama'a, akwai yiwuwa kenan a dinga buɗe?
To tsakani da Allah, idan mutum ya san yana da mura, ko da ba coronavirus ba, ko da mura wannan, gaskiya tsakani da Allah zan ba shawara ko zan ba jama'a shawara, shi karan kanshi kare ya yawaita gaisawa da mutane. Ba dole ba ne, I mean, lalura ne. A yin wannan laluran ya kawo shi kenan, za a iya ci gaba da gaisawa. To amma in mutum ya san yana da mura kuma ka yi ta goggoge hannunka ba da mayani ba, ba da wani abu a hannunka ba, kawai ka zo shi kenan ka shiga cikin taro, ka kwafa musu tari, ka zo ka gugguge hanci, ka sha hannu da mutane, ka abin nan, kaga kai kanka kana cutar da wasu ne. Saboda haka bai dace a ce mutum yana da wannan matsala din ya kuma gwamutsu mutane ala tilas dole sai ya haɗu da cikin mutane da sauransu ya zo ya shafa musu wannan abun ba. Kuma shi idan misali ka gama mu'amalanka ka dawo gida, ana ta ƙoƙarin a nuna mutane cewa wanke hannu. To wanke hannu nan yana da ka'ida. Ba waƙa za ka ɗibi ruwa kawai haka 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 kawai, no. Yadda ake wanke hannu in dai na likitanci ne na kuma tsafta, idan ka ɗibi sabulu ka haɗa a hannu, za ka goge hannunka haka, ka goge wannan, ka goge haka, ka dawo baya ka goge, ka dawo nan ka goge, ka dawo wannan yatsa ka goge, ka dawo wannan yatsa ka goge, ka dawo cikin yatsanka ka goge haka, ka dawo ciki nan ka goge tukuna kafin ka sake wankewa. Ba wa kawai da ka zo ka za ka ɗibi ruwa haka, no, ba haka ake wanke hannu na likitance ba. Dole akwai mataki-mataki. In mutum bai sani ba, ya je ya tambayi likita ko kuma ya tambayi ma'aikatan asibiti, za su koya masa yadda ake wanke hannu na tsafta, na yadda insha Allah mutum zai kare kansa.
Ana ware mutane saboda tantance wannan cutar da ake faɗa, har akwai raɗaɗin cewa ba ta shigo Najeriya a cikin kuma amma cikin bayanan ka gashi yadda muka ji abu gaban wanda mutane gaban su ya faɗi, yanzu kowa zai abun nan ya ɗan samu mafita a kai. To me doctor zai ƙara faɗa bayani game da wannan?
To alaƙiya, yanzu abin da ake ciki a nan ƙasa na Najeriya, an ce an samu wani mutum ɗaya da ya fito daga Italy, Milan, wanda kuma mun sani wannan ciwo ya bazu a duniya, kusan ana ce ƙasashe wurin 50 ya suka kamu, mafi tsananin su a China inda abin ya faru, da South Korea da kuma Iran da Italy. Su ne ake tunanin wannan abin ya yi tsanani a wa'annan shekaru din, a wa'annan ƙasashe din. To incubation period, wato time ɗin da mutum ya kamu da lokacin da zai fara alamominsa, yakan ɗauki ɗan lokaci. Wannan yakan ɗauki kwana 2 har zuwa kusan sati 2 ma wasu. To shi wannan mutumi da ake magana da ya shigo, alamomin ba su yi tsanani ba, so ba iya picking nashi da wuri ba. Sai da ya je ya fara nuna alamomi bayan wasu 'yan kwanaki tukuna aka bi shi, aka kamo shi, aka gano wayanda kuma suka haɗu da shi. Ana ƙoƙarin a nemo su a ga cewa ba su abin nan ba su kamu da wannan matsalan ba. Kamar da na gaya muku, abun an tsorata mutane sosai. Kamar da na faɗa, mura ne, amma tsofaffi su da masu matsalan ciwo su ya fi nakasa, su ya fi kama su. Saboda haka mutane su ƙara kwantar da hankalinsu, kar su ce za su tsorata. Ba duk wani mura ba, mun riga mun saba da mura mu kan kullum, mun riga mun abun nan saba. In Allah ya sa garkuwar mutum yana da ƙarfi, shekarun shi ba su yi nisa sosai ba, ba abun tada hankali ba ne, kamar da na abun nan faɗa. Saboda haka mutane su ƙara kwantar da hankalinsu, kada su firgita cewa wani bala'i ya shigo wanda shikenan kawai mutane za su abun nan. Kullum idan abu sabo in ya fito, mun sani daga Allah ne, kuma duk yadda aka yi akwai sauƙi wanda zai biyo baya daga baya. To amma mutane a kwantar da hankali, a ƙara kwantar da hankali. Kuma shawarar da nake son bayar, A na ƙarshe shine mutane su zama cikin tsafta da mu'amala da za su yi da 'yan uwansu. Kamar da na abin nan faɗa, ka gama ayyukanka ka dawo gida misali, kafin ka taɓa sauran jama'an gida, ka yi ƙoƙari ka je bayan gida ka ɗauki sabulu kamar da na fara nunawa. Akwai mataki da ake wanke hannu a asibiti, ba cikulkula cikulkula haka kawai kawai ka abin nan fita ba. Mutum yana buƙata ya je asibiti, za a koya masa ko ya samu abin nan. Kuma mutum ya kiyayi kullum idan ka taba wani abu ka goge idanunka, ka taba hanci ka goge idanu, ko ka kama wani abu ka abin nan ka taba idanu ko hanci ko fuska da sauransu. No, in mutum zai yi atishawa, in bai da mayani, kada ya yi atisha da hannun shi a baki ko kuma ya abin nan ya no, ya yi ƙoƙari ko ya atisha ko da bakin rigan shi ko da nan wurin elbow nan, wannan me wannan wurin haka, ya dai rufe dai yadda ba zai abin nan ba. Kaga ma'ana anan ana ƙoƙari ne kada kaga nan ake mu'amala ai. To kaga ka dan yi tarin ka ta nan, ka dan kare, baka yi a hannu ka rufe hannu ko ka abin nan ka abin nan. To kuma wannan mask nan da ake sawa, to mask din sakawa kashi biyu ne. Shi wanda yake da ciwon shi aka fi son da ya sa mask, ba wanda wannan takunkumi abin nan, ba wanda bai da ciwon ba. No, shi ko a asibiti ai in kuka ga ana tiyata, dalilin sa wannan mask din, mutane idan ka tambayi mutane da yawa, za ka tara mutane 100 wanda ba likitoci ba, za su ce maka wai gudun kada likitan ya ɗauki cuta. No, ba haka ba ne. Kada kai likitan da ya ka sa cuta ne a cikin ciwon da kake ƙoƙarin aiki. To haka shi wannan mask nan, wannan abin da ake sakawa din, ai mutum yana saka shi ne don kar ya infecting wasu mutane, amma ba wai kai mara lafiyan ne kana ƙoƙarin kare kanka. No, ba haka ba ne. Mostly saboda wannan din ne. Saboda haka in mutum ya san shi yana ɗauke da mura da sauransu, to shi ya kamata ya dunga yawo da wannan mayani din yadda zai kare fuskansu da sauransu.
Masha Allah.